Fi'ilil mudari. Ma'ana nasabul fi'ilil mudari'i, wato aiki mai gudana a danganta shi da fataha. Akwai wasu harfa guda huɗu wanda su ne makasudin wannan babi da za mu yi magana a kansu. Wato fi'ili murari yana da salo kala-kala. Akwai wanda ɗauri yake, akwai wanda rufu'a yake, akwai wanda fataha yake yi, akwai wanda ma mazdari ne yake zuwa kuma murari'i ne. Shi babu ɗaurin, babu rufu'ar, babu fatar, masdari ne yake zuwa amma da usulubin murari'i. Yace to nasabul fi'ilil mubari, yadda ake wa fi'il murari aiki mai gudana, wato idan Qur'ani ko Larabci yana so ya nuna mana wannan abun fa yanzu ake ma bayanin yana gudana, zai masa fataha. Za mu tsamo wasu harfa guda huɗu shi ma a kansu zai mana bayani. Na farko shine kalmar an. To amma a lura akwai an wadda take tafsiriya ce. Wana dai nahu an ya Ibrahima. Abinda za mu lura da shi da kyau a wurin, kaga tan da ya ce fana dai nahu ne ko? Wana dai nahu an ya Ibrahima. An ɗin nan da ta zo a can gurin, abin da ya zo gaba kaga duk gaba ɗaya babu aiki, suna ne ya zo gabanta. To ita wannan an ɗin wadda take nuna murari'i za ta yi magana a kansa kuma ta yi masa fataha, aiki yakan zo gabanta. Misali, idan na ce uridu an uhsina sibaha, ina so in iya nutso. To murari'in ya kasu kashi uku. Akwai murari'i lil hal, akwai murari'i mustaqbal. To wannan ita an ɗin in ta zo ko murari'i mustaqbal ne. Misali, murari'i mustaqbal akwai buƙatar zaka fara abin baka fara ba. Misalin sa Qur'ani, wallahu yuridu an yatuba alaikum. Allah yana da nufin ya riƙa karɓar tubanku. Wannan ya nuna shikenan kowa Allah ya karɓi tubansa ya yafe masa.
Wanda ya tuba.
Akwai abin da zai biyo baya, kai zaka nuna haka ɗin. Kaga murari mustaqbal kenan.
Ƙwarai.
To ita wannan an ɗin haka take nuna. Da na ce uridu ina so an uhsina sibaha, ina so in iya nutso. To duk mai jin Hausa in ya je yana ba da labarin na iya nutso yi min ƙarya, ko kuma bai iya Hausa ba. To wannan matsalar ake samu mafi yawanci a tafsiri.
To, future Continuous tense.
Mafi yawanci a tafsiri. Abu ne Allah ke baka labarin akwai yiwuwar ya fara faruwa, sai a baka labarin a ɗauko sunan tsohon kafiri sai a ce a zamanin da ya faru a kansa.
Kawai an yi mana ce.
Kaga an samu matsala mai girma.
Abin da zai yiwu ne kuma suka mai da shi an yi.
Suka mai da shi an yi, wanda zai yiwu ma ba a fara shi ba ma tukun.
To, future tense.
To kaga an ɗin nan ita ce take kawowa. Da ya ce arju an yi adila, inda muke gane ita an ɗin ba tafsiriya ba ce, wadda take wa murari na saba ce. Kaga da ya ce uridu an uhusina fatahaye, arju an ya adila fatahaye. Sai na ce kai ina fatan ina ƙaunar an yi adilar jawu, sararin samaniya ya daidaita. Kaga ba ina ma bayanin ya daidaita ba ne, buri nake yi.
Zai
Sai ce ya sirro ni an tazura na, zai faranta mana rai in kuwa da zaka ziyarce mu. An tazura, mun samu harafi guda ɗaya cikin hudun da yake so ya mana bayani.
Na'am.
Na biyu shine kalmar lan. Bambancin ta da wancan na baya kawai ita lan korewa take, tana kore murari'i na nan gaba har abadan abada. Da ita Allah ya amfani a suratul Baqara, fatu bi suratin min mislihi wa da'u man istata'tum min dunillahi in kuntum sadiqin fa in lam taf'alu, sai ce walan taf'alu.
Tafa'al.
Kuma haka ma Annabi Musa, lan tarani ko lan nasabira inji mutanen Musa.
Lan nasabira.
To su suna wannan tana kore murari inda ke tafiya har abada. Da ya ce lan aka ziba, da zan yi ƙarya in ce lan aka ziba, ni fa bana ƙarya. To bayani na fa abin da yake nuna har Allah ya naɗe ƙasa ko rayuwata ta ƙare kawai bana yi.
To.
Kaga akwai gwaranci a ciki. Bai kamata in amfani da wannan kalma ba domin ni mai kuskure ne.
Na
Allah kaɗai ke amfani da wannan kalmar kai tsaye. Da ya ce lan aka ziba, ni ba zan riƙa yin ƙarya ba, ba wai bana yi ba, in bana yi ne lamalif zan sa.
To.
Lan ya fuza, kaga lan aka ziba fata, lan ya fuza fata. Sai ce lan ya fuza kasalanu, magandaci dai ba zai cimma, ba zai samu rabo ba. Ba wai baya samu ba. Da baya samu ne lamalif za mu yi amfani da shi mai rufu'a. Lan arariba, kaga fata ya ba mu. Ashe da an da lan sukan yi wa aiki fataha, kuma aikin na ya nuna murari'i ne. Waccan tana nuna yiwuwar faruwar abin, wannan tana kore shi kuma daga yanzu zuwa abadan.
Da na ce lan arabi balqibba, ni ai ba zan riƙa. Akwai bambanci fa da ba na yi da ba zan riƙa ba.
Mm.
Bambanci mai nisa. To idan na ce la aqra'u, ni ba na yin karatu.
Mm. Mm.
Lan aqra'a, har abada ba zan yi karatu ba.
Mm. Wancan zai iya yiwuwa za ka iya yi a wani lokaci, eh.
Zai iya yiwa, zai yiwu, amma wannan da ne amfani da wannan kalma ba zai yiwu ba.
Kwata-kwata ba zai yiwu ba, eh.
To kaga cewa suka yi lantara ni, ai ayan nan tunda annabi ya ga Allah, to shi ma Musan zai iya gani, ba matsala ba ne.
To.
Tare da ƙarfin labarin. In ku haka zai faru, to can gurin ma da Allah ya ce wa illam taf'alu wa lan taf'alu, to za mu iya kawo irin Qur'ani kenan.
Mm. Mm.
Saboda da ita yake amfani.
Gaskiya ne.
Ta uku ita ce kalmar izan. Mu tafi suratul Ankabut, inda Allah ya ce wala takhutuhu bi yaminik izan lartabal mubtilun.
Izan lartaba.
Mubtilun.
Masu rubutun allo za su ga a can irin rubutun allo alif ake mai kuma Idris.
Haka yake a nan.
To nan kuma sai a fito da nungudar. Amma karanta mun ba nungudar a irin rubutun allon a can wurin. A karance ba a rubuce ba.
Izan lartaba.
To izan
Izan lartaba.
dole sai ka sa mana nungudar. A wajen faɗa dole sai ka sa mana nu a rakai. Izan zan ɗin nan dole sai ka sa mana ita ce.
Kamar wa'izan nujumu.
E, dole sai ka sa ta. Amma wannan bai kawo bambanci da an shigar da alif a ciki ba, to da wacce za ga an yi fata guda biyu ko?
Haka yake.
To dole ne in aka kawo fata guda biyu a ƙira'a sai ka fito mana da nu'ara. Amma idan aka ɗauke fatar aka fito da nu'ara shikenan, amma duk ma'anonin lartaba yayi wancan.
Mm, haka yake.
To wannan fatar ita take nuna maka wannan usulubin yake karantar da mu. Izan da kuwa tuqimu inda da, to wannan karatun amsar gaba ce za ta amsa mana. Da ya ce gaba ya yi bracket, sai ce tujibu bi zalika, za ka iya amsa waccan tambaya ga man ƙala wanda ya ce sa azuru madinatakum, zan ziyarci birninku.
Mm.
Izan da kuwa tuqima inda na, ai da kuwa ka zauna wajenmu. Ya ce izan lartabal mubtiluna, da almubtiluna masu ɓata dokokin Allah da sun yi shakku da annabi yana rubuta Qur'ani.
Mm.
Da ai abu ne a fili za a ce ga can ma yanzu ya zauna shi ke rubuta, zai ce mana Allah ke aiko masa. Shi yasa gaba ɗaya Allah ya katse annabi, ya katse duk wani musulmi. Kai ma yanzu kana so ka kafa hujja, ka zauna ka rubuta naka, wancan da bai gane addini ba ka kafirta shi akai, zai ce kai ka rubuta na gani.
Gaskiya ne.
Amma in ya samu na Allah a dafa.
Dole bi shi.
To wannan shine abin da Allah yake magana akan murari'i.
Mm.
Sai ce izan tarbaha tijaratuka, ita ma wannan amsa ba za ta fito ba sai mun karanta gaba. Yace tujibu bizalika, zaka iya amsa waccan tambaya ga man kala wanda ya ce sa aqunu aminan, zan zamanto amintaccen mutum. Izan da kuwa tarbaha tijaratuka, fataucinka yayi riba. Amma wannan ya nuna fataucin yayi riba?
Bai a Sai ka zama kayi abin ƙwarai kuwa.
Sai ka zamanto me? Amini kenan a cikin labarin. Sai ce izan yafsudul hawa'u, ita ma amsa ba za ta fito ba sai mun tafi gaba. Tujibu bizalika, zan baya ga man kala wanda ya ce sa'ughliqun nawafiza, zan kukkulle tagogin. Izan sai in ce da kuwa yafsudul hawa'u, da iskar ta ɓaci. To izan ɗin nan murari'i ne yake wa rufu'a fataha, afwan. Izan yafsuda, izan tarbaha, izan tuqima, an tazurana, an uhsina, lan akaziba, lan yafuza. To wannan mun samu guda uku, saura na huɗu.
Mm.
Na huɗu shine kalmar kai da take zuwa cikin Qur'ani. Kai la yakuna dulatan bainal laganiya'i.
Dulatan. Ƙwarai.
Kai la yakunu ba zai yi haka ba.
Mm.
To ashe murari'i ne mustaqbal, wanda waccan aya tana in an kamo maka sunan wasu mawadata a cikin tafsiri an ce zamanin annabi su wani da wani ne, to aya tana magana daga nan zuwa gaba. Da al'ummar da suka samu kansa irin wannan kai la yakuna dulatan bainal aganiya'i, ba magana yake da wasu tsirari na da aka yi su ba.
Ƙwarai.
Gaskiya ne.
Ana magana gaba ɗaya.
To ai usulubin murari'in ma shi ya nuna haka ai.
Gashi nan ai.
Mm.
Da na ce ji'itu kai ata'allama, na zo ne dan in koya. Idan mutum yana jin Hausa ya ce ai na koya kawai.
Ya gama kenan.
To wannan shine fa matsalolin duk wani saɓani da kake ganin an ce wancan ya fahimto haka aya, in ka kasa su in dai za a yi adalci za ka ga matsalar yaran ne kawai. Ba wani abin da za ka fahimto kala biyu, sai dai ni ban gane ba ko kai baka gane ba, amma zancen guda ɗaya ne kawai.
Gaskiya ne. Ƙwarai.
To wannan matsalolin su ne da na ce idan kana jin Hausa na ce kharajatu, na fito ne fa kai atanazzaha dan in shakata, sai ka ce kawai na gama shaƙatawa.
Ka mai da present past tense.
Saboda kai ɗin nan atanazzaha da yayi fata yana nuna murari ne wanda ake da bukatuwar fara shi. Ata'allamu, Ina koyo ne fa kai a kadumal waɗana dan in hidimar ƙasa, sai ka ce na gama hidimar ƙasa, dole ka shigo min da matsala.
Gaskiya.
To waɗannan harfa guda uku, akwai an, akwai lan, akwai izan, akwai kai, duk inda guda huɗu, duk inda muka zagaya Ƙur'ani muka ga sun yi fata, to murari'i suke magana mustaqbal. Yace Albasu binciken baka gama ganewa ba. Yashtamilu kullu misalin, kowane misali daga min al-amsalati, daga cikin misalan nan ya asabika da suka gabata, yashtamilu ya kunso ala fi'ilin mubari'in, ya kunso aiki mai gudana ne fa. Qablahu, kafin aikin akwai ahadul aharuf, ɗayan harfofi al'arba'a guda huɗu, su ne allan, izan, kai. Idan masu karatun gwamnati ne ma da shi ake musu jaraba, kawai malami ya zana allo ya ce allan, izan, kai, ina so ka min bayani akan su, kawai ya ƙyale ka. Sai ka rubuta sentence ko jumla ka wadda za ta ba da ma'anar cewa eh, magana ka ta yi daidai da wannan harfa, ko wannan harfa mai ina suka dosa, fi'ili ma zai suka dosa ko fi'ili amri. Wa iza ta'ammalta, in kai la'akari da akira kullu mudari'in, ƙarshen kona murari'i, masabuqun bi wahidin, wanda aka gabatar wa ɗaya min hazil ahruf, daga cikin wannan harfa al arba'a guda huɗu, fi hazil amsila, a cikin wannan misalai, wa fi gari, ya ce kai ko ba a nan misalin ba, in dai larabci ne, jattahu mansuban, zaka same shi wanda an yi masa fata. Walakin naka, sai dai kai, idza hazabta, inda zaka shafe hazal harfa, wannan harafin, wajadtal fi'ila, zaka samu aiki marfu'an, ya zama mai rufu'a. Da zan cire an zai zama uhsinu, da zan cire lan zai zama akazibu, da zan cire izan zai zama tuqimu, da zan cire kai zai zama ata'allamu. Kana cire shi shine abin da yake nufi zai zama marfu'un din. Yace wa min zalika, dan haka yufahamu, za a iya fahimta, anna hadhihi ahrufa, waɗannan harfa, tansabul fi'ila, suna yi wa aiki almurabi a murari'i mai gudana fataha, allazi yati ba'da, wanda zai biyo bayanta. Alqaidatu salisatu ashara, ƙa'ida ta 13, yunsabul fi'il mudari'u, a nan yana so ka gane ana yi wa fi'ili murari'i, ma'ana aiki mai gudana, fata mata sabaqahu, duk sanda ahadul nawasibil arba'a, ɗayan harfa huɗu masu sa fata suka gabace shi, wahiya su ne ɗe allan, izan, kai ɗin nan guda huɗu. Za mu ƙara.